Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta zumuncinmu mai albarka. Wani a yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku gayyatar muƙabala wanda a Sheikh Munir Adam Koza ya ƙara turawa Asadus Sunnah game da maganganun da ya yi a kan Shehu Ibrahim da kuma maganganun da shi Asadus Sunnah ya yi game da ɗan rikicin da aka ɗan samu a wannan satin a kan maganganun da ta Ahmad Tijjani Al-Azhari ya yi na game da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Shehu Tijjani ya yi, wanda ta kai ga har Shehun Borno ya fito ya yi magana a kan shi Dr. Abin da manufar Dr. shi Ahmad Tijjani Al-Azhari. Shi ne Sheikh Asadus Sunnah ya fito ya yi wasu maganganu wanda har yake gayyatar shi Shehun Borno muƙabala, wanda shi Sheikh Munir Adam Koza ya fito ya ce shi ya amsa gayyatar muƙabalar Sheikh Asadus Sunnah akan wannan ƙadiyya, dama da shi suka fara, da sauran maganganu tare da tura saƙo zuwa ga su wasu ƙananan malaman Izala da suke cewa su almajiran Asadus Sunnah ne, wanda shi Sheikh Munir Adam Koza ya nuna cewa su ma ɗin zai iya zaman muƙabala da su in su ɗin ne, amma da sharaɗi. Ya ba da sharaɗin, insha Allahu duk a cikin bayanansa za ku ji, da sauran maganganu da ya tura raddi zuwa ga shi Asadus Sunnah akan wannan abin da yake faruwa, tare da kuma miƙa saƙo ga ragowar 'yan uwa Tijjanawa akan ƙadiyar da ta faru tsakanin shi Sheikh Dr. Ahmad Al-Azhari Sani Attijani. Duk yanzu in Allah ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku duk abubuwan da yake faruwa, wanda kuma muke sa ran a wannan gayyatar muƙabalar Sheikh Asadus Sunnah muna sa ran zai amsa, saboda Sheikh Asadus Sunnah a yanzu ya dawo da zafinsa. Kafin nan a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like, sannan kuma a yi sharing zuwa ko'ina don 'yan uwa su san cewa akwai yiwuwar za a zauna wannan zaman muƙabalar insha Allahu. A yi saurari Imam Munir Adam Koza lafiya, a ji abubuwan da ya faɗa.
Ina da wasu saƙonni muhimmai har guda biyu ko guda uku. Sarki Zaki, zan yi amfani da wannan damar.
Muna tare da kai, Sheikh.
Saboda dalilai da yawa. Abu na farko, saƙo na farko. Saƙo ne zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwa masu da'awa, ko da yake ba fahimtar mu ɗaya da shi ba, ba makarantar mu ɗaya da shi ba, shine Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Tare da dukkan girmamawa, saƙona ne zuwa gare shi. Abin da ya faru a jiya, an ce yayi wata bidiyo, Allah ya sani ko jiya ne ko shekarar jiya, Allah ya sani ban kalle ta duka ba, amma na kalli wani abu daga tsakiyarta, kila ya kai kamar minti 4, kila ban tabbatar cewa minti 4 ne bai daft ba, amma dai ya iya takriban kamar minti 4 zuwa 5.
Jiya kenan.
Shi ma abin da ya faru wani eh.
Jiya kenan yayi wannan video.
Ina ga a shekaran jiya, saboda lokacin da nake kallon bidiyon jiya da safe ko jiya wajen ƙarfe 12 da wani abu. A bidiyon ta kai awa 12 da ya yi ta, kaga kenan ya kai kamar wajen shekaran jiya da dare. Almuhim dai, jiya ne wani ɗan uwa ya kira ni ya ce min kaga abin da Malam Musa ya sake yi, yayi wata bidiyo wadda wannan bidiyon yana kira wa ɗaya daga cikin 'yan uwa a mazauni a ƙasar Masar, shine Dr. Shehun Borno, cewa yana kiran shi su zo su yi muƙabala saboda wata matsala da ta faru, wanda ita ma yana so zan ɗan yi mururul kiram a kanta. Ya dawo da maganganu yana cewa Shehun Borno ya fito su yi muƙabala. Abin da nake so sako zuwa ga Malam Musa Asadus Sunnah, tare dukkan girmamawa, kuma Sarki Zaki kana da kusanci da shi sosai, kana da alaka da shi mai kyau, da Allah ka isar masa da wannan saƙon.
Insha Allah.
Dan Allah yayi haƙuri. Ba lokaci ba ne da zai yi ta yawo yana ta Neman abokin muƙabala. Ni idan na ce shi abokin muƙabala ta ce, duk duniya ba wanda zai ce ƙarya nake yi ko shi ba zai ƙaryata ni ba, saboda mun yi ɗaya kenan. Kuma da muka yi dama a bisa sharaɗi, wannan fejin naka shine shaida, al'ummar duniya su ne shaida, Allah kuma yana shaida. Mun yi da cewa za mu yi, ya tambaye ni in ba shi ansa, sannan ni ma zan tambaye shi ya bani ansa. Don haka mun yi lokacin da ya tuhume ni akan ganin manzan Allah. Ashe yanzu ina bin shi bashin muƙabala. Don haka ni abokin muƙabala shi ne. Ya yi haƙuri ya zo wannan wurin, kuma lokaci ya wuce. Ni yanzu da Asadu Sunna zai zo ya yi ta wasu maganganu, in koma in mai irin raddin da na yi masa na tukwici. Shine yana wani wuri, ina wani wuri, mu yi ta yi, ya wuce lokacin, ya wuce kawai. Kawai yanzu sai dai ya fito in fito. Ko da yake akwai ɗan uwa Malam Abbas Sadauki jiya, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗan yi raddi, an ce min yayi magana akai.
Oho.
Ban kalli na shi Malam Abbas Sadauki ba ƙwarai da gaske, amma dai lallai na samu labari cewa yayi raddi jiya akan wannan maganar. To ni ba zan yi raddi ba a nan kawai in fito in zauna in yi raddi. Malam Musa in dai
Malam Musa ya faɗa.
Eh?
Me Malam Musa ya faɗa?
Zan faɗi dalilin, na ce akan dalilin da ya jayi maganar zan yi wannan maganar, amma wannan muhimmin saƙon kawai da nake so a isar masa sako ne na mai daina neman abokan muƙabala mu ida. Dan Allah ka roƙi Malam Musa da kowane irin girmamawa, kuma kowace irin nau'in muƙabala. In na ce kowace iri, ba ina nufin ko ta hauragiya ko zagayya ko ɓatacci, a ba ita nake nufi ba. Ina nufin dai kowace iri shine, shin a wannan shafin naka zami, shin a wani wuri daban ya ayyana zami, shin zami jiki da jiki ne, tun yanzu duka yana Kaduna ina Abuja, kaga makwatan juna ne, za mu yi a gidan rediyo ne, za mu yi a gidan talabijin, kowane shine nake nufi, kowane irin nau'i. Amma idan usulubin muƙabala shine usulubi na ilimi da girmama juna, har ma wancan abin da ya mun a baya, dan Allah ina roƙon shi in mun sake zama kar ya mun irin shi. Ko da yake na gode wa Allah lokacin Allah ya mun ilhamin haƙuri, lokacin da yake cewa ƙarya kake, ƙarya kake, ina dariya. Dan Allah ko irin wannan kalmar ta ƙarya ƙarya kar ta ƙara shigowa cikin nau'in muƙabalan mu. Mai muƙabala da girmama juna. Ni na san ya ce mun maƙaryaci, ya ce mun kaza, ko da yake Allah ya kiyaye harshe na, kuma tarbiyyar da Shehu Mushi Ibrahim ya mana kenan. Na gode wa Allah da Allah ya bani dama in ɗauki wannan tarbiyyar. Shehu Ibrahim ya faɗa cikin kasidan shi, Sarki Zaki, ya ce la tashtumu abadan, la tadribu abadan, wa in duribtum fa sabrun innakum sabrun. Kar in ji kun zagi wani. Shehu Ibrahim ya ce kar in ji kun zagi wani. In dai kai almajiri na ne, kar in ji ka zagi wani. Balle ai maganan bugu. Ko wani ya buge ku, ku yi haƙuri. Ko da wani zai ɗau hannun, ba maganan zagi ba, ko wani zai ɗau hannun shi ya buge ku, ya ce ku yi haƙuri, ku masu haƙuri ne. To lokacin da yake cewa ƙarya ƙarya ƙarya, na yi haƙuri, kuma ina ba shi alƙawarin nan gaba ma zan ci gaba da haƙuri, sai dai ina roƙo kar ya maimaita irin wannan kalmar ta ƙarya ƙarya, a girmama juna kamar yadda kullum yake kira. Dan haka saƙon wannan shine sako na farko zuwa ga Malam Musa Asadu Suna, dukkan girmamawa, ya ƙyale Shehun Borno ya huta. Shehun Borno suna can suna ta hidiman karantar da ɗalibai, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu da Allah ya dora wannan, Allah shi yake ai dora kowa abin da zai yi. Mu da Allah ya a wannan saha din, to da Allah tunda mu da shi duka ƴan wannan saha din ne, yayi haƙuri mu zo a yi wannan din aqida dan Allah dan Annabi. Amma ya san na wuce lokacin da zai shiga ɗaki yayi magana in dawo ina wani raddi akan shi. Na riga na wuce wani maganar raddi akan shi, sai dai mu yi magana.
Akan me za a zauna? Akan me za a zauna?
Akan yau wato abin da ya faru, abin da ya ja nace zan maganar abin shine sakona na biyu. Wannan zai ƙunshi dalilin da yasa Malam Musa yake magana, kuma zan tuhume shi akan abubuwan da ake yi din. Amma sako ne zuwa ga sauran ƴan uwa. Yau kwana 8 akwai wani abu da ya faru a saha ta social media tsakanin ɗan uwanmu Sheikh Abdul Fatih da kuma ɗan uwanmu Dr. Ahmad Al-Azhari. Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗayansu.
Amin ya rabbi.
Wanda abin ya bi bayan wasu maganganu da shi ɗan uwa Dr. Ahmad Al-Azhari yayi, wanda shi ma ɗan uwa Sheikh Abdul Fatih ya fahimci abin ba kan yadda ya kamata, irin dai ya wato ya fahimci abin da shi Al-Azhari din yayi akwai kuskure a ciki, so sai ya fito yayi magana takaitacciya, to kuma sai abin ya zama zai zama kamar an yaɗa hazo.
To ni saƙon da nake so in faɗa zuwa ga 'yan uwa ga baki ɗaya, dukkan mu mun san Shehu Abul Fatahi, ba wanda yake kokonto cikin tijjaniyar shi da faizar shi, ko wanda dama ake da magana akai shine dan uwa Dr. Ahmad Al-Azhari. To yana so in faɗa wa 'yan uwa, Dr. Ahmad Al-Azhari ba munkiri ba ne. Dr. Ahmad Al-Azhari ba Wahabi ba ne. Dr. Ahmad Al-Azhari ba dan izala ba ne. An ji wannan? Ni na yi magana da dukkansu, kuma alhamdulillah yana ɗaya daga cikin mutanen da na ta shige da fici tare da sauran 'yan uwa da yawa, su Sheikh Nasir duk sun yi shige da fici, su Sheikh Junaid, wajen ganin an fahimci juna, wanda na yi dogayen maganganu da su duka guda biyu, da shi Sheikh Abdul Fatahi da shi Dr. Ahmad Al-Azhari. Bayan abubuwan dan Omayo Nabi uka mislu khabir, tunda ni na yi magana da su, zan fahimci abubuwa da yawa fiye da abin da mutane suke watsawa a social media. Bayan na yi doguwar maganganu da su, sai na fahimci mafi girman masail ɗin da suka yi saɓani a kan shi, ni a fahimta ta zan iya cewa khilafi ne lafzi, sun saba ne a lafazi, a ibara, amma a ainihin sulbul mawdu' ba su saba ba. Shine magana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce al-Azhari ya musunta ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan abun ba zai karu a ilmance ba. Shabul Fatih sai da masu fahimta irin tasu Dr. Tahir Lawal Mu'az suka ce wannan zari'a ce zuwa ga inkarin cewa Shehu Tijjani ya ga manzan Allah. Shi kuma Al-Azhari ya ce a'a, shi ya yarda Shehu Tijjani ya ga manzan Allah a babin karama, a babin karama. Amma dalilan da ake faɗa na ilimi shi ba za su gamsar da shi na cewa su ne dalilai da zai yarda cewa Shehu Tijjani ya ga manzan Allah ba. Amma in aka je babin karama, to shikenan wannan ya yarda. To kaga idan ka kalli abin guda ɗaya, sarki zaki, na farko duka ƴan uwa su kalli cewa da Sheikh Ahmad Al-Azhari, Dr. Ahmad Al-Azhari da Sheikh Abdul Fatih, dukkan su sun yarda Shehu Tijjani ya ga manzan Allah, dukkan su sun yarda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ɗaya. Abu na biyu, tunda sun yarda duka Shehu Tijjani ya ga manzan Allah, dukkan su wannan sun yarda. Inda suka saba kuma abu na biyun ma ba su saba ba. Shehu Abdul Fatahi da masu Tijjani wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karama, mun yarda ganin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama karama ce. Kaga a nan da Al-Azhari da mu duka mun sake haɗuwa a ɓangare na biyu. Mun haɗu a cewa Shehu Tijjani ya ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun haɗu akan cewa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Shehu Tijjani ya karama ce. Sarki zaki, yanzu inda ba karama bace, ni ko kai mu gan shi mana yanzu.
To.
Ai tambaya ce, ni ko kai mu gan shi mana yanzu.
Ku gan shi mana yanzu, gaskiya ne.
To amma cewa a babin ilimi mas'alar ba za ta karu ba, to a nan ne suka yi saɓani. Shi Abdul Fatih na ganin za ta karu a babin ilimi, wanda ni ma ina tare da shi a wannan fahimtar. Malam Ahmad Al-Azhar yana ganin wannan matsalar ba za ta karu ba a babin ilimi, ba na tare da shi a wannan fahimtar.
Na'am.
An fahimta? Muna tare da shi, da ni da su Shehu Fatih muna tare da shi a fuska biyu. Shehu Tijjani ya ga manzan Allah, shi ya yarda, ni na yarda. Shehu Tijjani ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a babin karama, shi ya yarda, ni na yarda. Amma shin wannan in aka samu wani ma wanda bai yarda da karama ba, za mu iya tabbatar masa da ilimi, dalili na ilimi?
A'a.
Ko kuwa to Al-Azhari sai ke ganin ba zai yiwu ba, mu sai muke ganin zai yiwu.
Okay.
Dan haka wannan ina so ƴan uwa su sanya wa wannan wutar ruwa, kar ta yi wani, kar a yi ta tunaninnika da miyagun maganganu. Ko da yake ni akan kaina na saba da Dr. Ahmad Al-Azhari cikin waɗansu masail ɗin, kamar ƙoƙarin shi na kare Ibn Taymiyyah. Amma fa a sani yadda na saba da Al-Azhari akan Ibn Taymiyyah, a ji da kyau, kuma wani abu da zai ba da mamaki.
To.
Na kuma saba da Shehu Abdul Fatih har wayo akan Ibn Taymiyyah.
Yanda ka sa ma Dr. Al-Azhari the same Sheikh Ibn Taymiyyah, haka kuma ka saba Sheikh Abdul Fatah akan
Yawwa, mawkifin su guda biyu ni ba na tare da su a ciki.
To, wani irin mawkifi kenan, Sheikh?
Zan bayani.
To.
Bayanin cewa Ibn Taymiyyah waliyi ne da Al-Azhari yake faɗa, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan gingima-gingiman waliyan da zai iya ba da hujja akan wilayar shi, ni ban yadda ba.
Kawai dai malami ne wanda a cikin kayan shi akwai kusakurai da yawa, akwai kuma daidai. To ni nan
To, network yana damun Sheikh. Alhamdulillah jama'a, Sheikh zai dawo yanzu ya ci gaba da inda ya tsaya. Ya so mu ji shi da kyau. Sheikh yana kiran Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah a yi zama akan ababen da suka tattauna a da, amma ina gaya muna finishing topic ɗin da ya kamata su zauna da shi Malam Musa, amma da girmamawa, da girmamawa insha Allah. Yasa Shek ya samu network problem.
Yawa, na dawo, na jina?
Eh, bismillah, bismillah Shek.
To.
Bismillah.
Na ce shi Al-Azhari matsayar shi akan Ibn Taymiyyah bana tare da shi akai.
Na'am.
Na cewa Ibn Taymiyyah waliyi ne, zai iya kare shi da dalilai na wilaya. Matsayar Malam Abdul Fatah wannan ni da shi in personal mun shayi, mu yi dariya, ya ce ba zan fahimce ka ba, ni ma in ce ba zan fahimce ka ba. Wannan mun shayi ba so ɗaya ba so biyu ba. Cewar da yake Ibn Taymiyyah ila zafafa wanda yake yi, ai arne ne ko dan wuta ne ko na makamancin haka, ni wannan ma ban yadda ba.
Oho. Na'am.
Ni mawkifi na Ibn Taymiyyah, Sarki Zaki, mutum ne matsakaici.
Na'am Shek.
Ni da za a tambaye ni wane ne Ibn Taymiyyah, sai in ce a cikin nama kaman kifi nike ɗauka Ibn Taymiyyah ne. Ka san kifi? Naman shi akwai ƙaya, akwai ƙanni.
Eh ha.
Don haka in zaka ci sai ka yi tanadin duster da omo a gefe da ruwan wanke hannu, sai kuma ka yi taka tsantsan saboda ƙaya.
Na'am.
Don haka ni ina ganin mutumin da zai yi mu'amala da ilimin Ibn Taymiyyah yi taka tsantsan. Kuma abin da zan faɗa wani abu, wallahi da aka shiga babin tasawuf, in aka shiga sufanci, kana ji da kyau Sarki Zaki, a sufanci
Sosai sosai Shek.
a sufanci Ibn Taymiyyah wallahi ya fi kusa da mu akan yan izala.
A sufanci kenan.
Dan in aka shiga sufanci, inda za mu wa Ibn Taymiyyah inkari wurare kaɗan ne. Amma wallahi yan izala inda suka rabu da Ibn Taymiyyah a sufanci yana da yawa. In ko sun yarda da Ibn Taymiyyah a irin wannan mawaƙif din nashi a sufanci, to su mu da su ba za a yi kowace irin gardama ba. Mu da su ba za a yi kowace irin gardama ba. Dan haka a sufanci, a sufanci.
A sufanci. To me kuma shai malamin yan izala ne, malamin su ne. Shin me yasa su ba su yin wannan abin da aka ce yana yi a sufanci da ya za muka fi su ƙarfi a kansa?
Wato abin da nike zato, sufa nisbatu da Ibn Taymiyyah kamar jika da kaka ne, ba uba da ɗa ba ne.
Okay. Oho.
Jika da kaka ne, ba uba da ɗa ba ne. Me nake nufi? Su fa ba almajiran Ibn Taymiyyah ba ne kai tsaye.
To.
Su almajiran Muhammad ibn Abdul Wahhab ne. Muhammad ibn Abdul Wahhab shine malamin su, shine shehin su, aqidar shi suke bi ba ta Ibn Taymiyyah ba. Amma me alakar su da Ibn Taymiyyah? Shi ko Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi amfani da karance-karancen Ibn Taymiyyah a ɓangare ɗaya tak tak yake koyi da Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Shine abin da ya shafi fahimtar Ibn Taymiyyah a cikin tauhidi. Kana ji da kyau?
Muna jin ka sosai.
Fahimtar Ibn Taymiyyah a cikin tauhidi ita ce alaƙar Muhammad ibn Abdul Wahhab da Ibn Taymiyyah, amma ba Muhammad ibn Abdul Wahhab yana bin Ibn Taymiyyah sau da kafa a dukkan abubuwan da Ibn Taymiyyah zo da su ba. Babu.
Okay.
Amma a tauhidi, musamman yadda Ibn Taymiyyah ya doge wajen ya goyi bayan raba tauhidi gida uku ɗin nan, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat, wanda shi kuma raba tauhidin nan gida uku akwai wani abu da ake so a yaƙi wasu mutane akai.
Na'am.
A cikin tasawuf akwai ba'arin waɗanda Ibn Taymiyyah yake so ya yaƙa.
Okay.
Su ne su Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i, a Sheikhul Akbar, da wasu daga cikin sufaye wanda Ibn Taymiyyah wa wani fanti ya ce suna da aqidar wahdatul wujudi, zaukin shi ne bai kai ba. Shi yasa ya zarge su da wannan, suna da aqidar wahdatul wujudi. To a kansu da ire-iren waɗanda yake so yayi wa a mummunan zato, yawa mummunan awo, Sai ya raba tauhidi tsakanin uluhiyya da rububiyya. Akan asha'ira, Ahlus sunna wal jama'a, asha'ira da maturidiyya, sai raba tauhidi zuwa asma'i wa sifat. Dan shi ma ya samu asha'ira ya musu wani mummunan awo. So rigiman mu da su, wanda kuma shi Abul Fatih yana daga abin da yayi tarkizi akai cikin abubuwan da suke nesanta shi da Ibn Taymiyyah, yake ganin Ibn Taymiyyah mujassimi ne. Gaskiya akwai ƙanshin tajsimi, akwai ƙanshin tajsimi a maganganun Ibn Taymiyyah a cikin babin aqida, a cikin babin tauhidi. So a nan ne ‘yan izala suke tare da shi, saboda malamin su da suke koyi da shi, Muhammad bin Abdul Wahhab, a nan yayi koyi da Muhammad da Ibn Taymiyyah, ba a dukkan mawaqif nashi ilmiya ba.
Na'am, okay.
To wannan shine abin da nake so ƴan uwanmu su fahimta. Magana akan Ibn Taymiyyah, ni mawqifi na akan shi, kamar yadda nace, kaman kifi ne. Idan zaka ci, kai taka tsantsan da kayar shi, akwai nama akwai kaya, sai ka zare kayar ka yadda. Shine inda ya zo magana akan tauhidi da wani abu mai kama da tajsimi, sai ka ɗauko kayan gidanku, shine kai sufi ne, ba ash'are ne, sai ka ƙyale Ibn Taymiyyah a wannan ɓangaren, ka rabu da shi a inda kuka saba da shi a ɓangaren tauhidi. Mu mun yarda ana tawilin ayatu sifati da hadisu sifati, shi kuma Ibn Taymiyyah wani lokaci yarda da tawili in a cikin yarda da tawilin akwai biyan buƙatar shi, wani lokaci ya ki yarda in a cikin rishin yardar akwai buƙatar shi, kamar dai yadda halin duk yan izala suke. Wani lokaci za su iya yi wa aya ko hadisi ta'wili in akwai buƙatar su a cikin wannan tawilin, ko su ƙi yin tawili akwai buƙatar su a cikin rashin tawilin. So wannan shine a sakona na biyu akan yan uwa da abin da ya faru. Kawai ina so a fahimci, tabbas ni ma akwai abubuwa da dama wanda bana tare da fahimtar shi Malam Ahmad Al-Azhari da Doctor. Gaskiya akwai abubuwa da dama wanda mun saba da shi, amma ina ganin za mu iya, ni zan iya auna abin akan wasu ma'aunan da ba dole sai na faɗe su a nan social media ba, saboda ba dole ne mutane ma su fahimci me nake son faɗa ba cikin saɓaninmu da shi. So amma dai a inda a cikin ɗaliban ilimi ne za mu tattauna, zan iya faɗin nazariyar wujhatu nazar nawa akan saɓani na da shi Al-Azhari, wanda ba dole sai mun shiga social media mun tattauna wannan masail ɗin ba. Za mu iya tattaunawa da shi ko da wasu abokai ɗaliban ilimi. Wannan shine sakona na biyu. Kana yawan tambayar akan me za mu tattauna da Asadus Sunnah. Akan abin da za mu tattauna da Asadus Sunnah, in ya yarda za mu tattauna, zan fitar da maudu'i, tunda yanzu ni ne zan tambaye shi. Amma shi yana ta maganan cewa maganar da shi Al-Azhar yayi na ganin manzan Allah ɗin nan, ko da ban saurari bayanin shi ba dai sosai, kamar yadda na faɗa, ya ɗauko wannan nukɗar ta maganan ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda already dama mun riga mun ƙare. Kawai dai maganar da nake son faɗa mafi muhimmanci, da ban faɗi maganganun shi ba zai in san me yake neman mu. Kawai saƙon shine yana neman Shehun Borno a yi muƙabala. Nake so ya ce dan Allah a ce masa Shehun Borno ya huta, da ni muka fara mu ida.
To.
Kawai muƙabala da ni za a yi. In ya yarda mu sanya topic da za mu tattauna, ka sanya mana lokaci, ko ya sanya mana lokaci a duk lokacin da yake so. Dan Allah, akwai kiraye kiraye da mutane da yawa suke ta yi cewa ai bayan Asadus Sunnah akwai waɗansu daga cikin almajiran shi ko cikin yaran shi, ko da yake ina zaton kamar yanzu, ba na tabbata ba, na ga sun daina hawa shafin shi, kila ko akwai matsala shi da su. Dan haka in na ce almajiran shi, daman lokacin da suke cewa wane wane almajirin Asadus Sunnah, sai in yi dariya in ce ka ji ƙarya. Bai kamata in faɗi wannan kalmar da kaifi haka in ce ka ji ƙarya, a dai sai in yi dariya in ce to kaga tsintacciyar mage fa bata mage. A hanya fa suka haɗu, kuma ka san duk mai haɗa almajirsin, Sarki Zaki, bari in tuna maka, in tuna wa sauran masu sauraro. Ni ne dalilin haɗa almajirsin, ni Munir. Duk waɗannan yaran da suka riƙa tasowa suna wane wane almajirin Asadus Sunnah, wane wane almajirin Asadus Sunna, ni ne alaƙar almajirsin. Dalili, a shafin ka muka yi muƙabala. Tunda muka yi muƙabala, ya fito a shafin shi a karatun Alhadiyatul Hadiya, ya ce daga yanzu ba zai ƙara kula ni ba sai in manya na sun fito a ga yadda zai shaƙe su. Amma yanzu akwai wani yaro daga Lagos ne, akwai wani yaro daga, yara biyu ya faɗa a Lagos lokacin, akwai wani a Bauchi, akwai wani a Kaduna, akwai wani a ina ne. Ya ce yanzu su za su taso. Duk idan waɗannan yaran sun sake magana, waɗannan za su ba su amsa.
Shi kuma zai jira manya in sun taso sai yi da manya. Shine asalin da suka riƙa tasowa suna wane wane almajirin Asadus Sunna. To kaga kullu suhbatin la lillah akhiruha inna lillah. Yau da shi da su din duk babu. To ina so in ce waɗannan abin da yasa nake wannan, ba wani zai ce me dalilin wannan sharhin da nake, saboda ina so in gyara kuskure da na fara faɗa da na ce yaran Malam Musa Asadus Sunna ko almajirai, sai na tuna yanzu fa ba za su yadda da wannan sunan da na ba su ba, da da ne za su yadda. To wannan ne ke ƙoƙarin gyarawa. Ina so in ce waɗannan matasan da suke ta magana yanzu suna ta tahaddiyat, suna neman a zo a zauna da su, ni ba zan zauna da su ba. Dalili guda ɗaya tak, dalili guda ɗaya tak. Saboda Malam Musa da shi muka fara, ya kuma riga ya ayyana su a matsayin almajiran shi, ya ayyana su a matsayin almajiran shi. Idan har ana so in zauna da su, sharaɗi guda ɗaya ne kawai. Malam Musa ya fito ce ba almajiran shi ba ne, su ma malamai ne kaman shi ko sun fi shi, to za a amsa gayyata su.
To.
Ka san dalili?
Na'am.
Ka san dalili?
A'a.
Idan ya zamana na yi muƙabala da shi, kuma daga baya zan dawo in yi da almajiran shi, to ni a wuri na demotion ne.
To.
Dole ne in ci gaba da shi ko kaman shi ko kuma da wanda ya fi shi. Amma akwai wani nau'i da yi na kaskantarwa ne a cikin aiki, a cikin uslubin. Wai shi yanzu wani kusa ne babba, dan haka sai dai da yaran shi, wato ni ma in dawo ajin yaran shi, bayan kuma a da bai yarda ni yaro ba ne, sai dai amsa gayyata ta sai ya ji ni. To sai nake zargin kamar akwai wani salo na kaucewa. Amma idan har yana so in amsa gayyar wani wanda ba shi ba, ya fito ya ce wani da wani sun ma fi ni ilimi ko kuma kamar ni suke a ilimi, wallahi in yayi haka shikenan zan amsa gayyar su. Amma dai yanzu abokin a magana ta shine Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, shi nake jira if to huta da neman Shehun Borno. To ina ganin dai waɗannan a taƙaice, Sarki Zaki, su ne saƙonni na, wanda da sakonnin naso su zama kaman guda huɗu, amma saboda yanayin lokaci zan bar su guda biyun wannan kawai a gurguje. Sako na farko shine zuwa ga 'yan uwa akan mas'alan Shu'abul Fatahi da Sheikh Ahmad Tijani Al-Azhari, da Allah kar a ɗauka akwai wani munkiri a ciki ko wani a'a, kawai dai wujahatu nazar ne, saɓani ne wanda kuma alhamdulillah ya riga an fahimci juna an wuce wurin. Sai kuma magana ta biyu, sako zuwa ga Malam Musa Asadus Sunna, wanda na riga na faɗi shi. Kila a gurguje zan iya cewa akwai wani silsilan karatu da za mu fara saboda murna da watan Rajab, wanda shi kuma yana ga zai riƙa zuwa a shafi na ne wala Allah. Shine ina so za mu ɗauki tarihin Shehu Tijjani a wannan watan na Rajab mu gabatar saboda guziri tsaraba ta watan safar, nake son ce safar ba Rajab ba, tsaraban watan safar, watan haihuwar Shehu Tijjani. Za mu ɗauki magana akan Shehu Tijjani. Zan ɗauki littafin Munyatul Murid na Sheikh Ahmad Baba Al-Alawi, zan fassara shi insha Allah da ɗan gajeren sharhi. Zai riƙa zuwa ko da minti 15 biyar ne ko 20 20, halka halka kafin watan ya kare insha Allah tabaraka ta'ala. Wannan dai su ne sakonnin da a gurguje nake son faɗa. Ana iya buɗe layin waya saboda lokaci ya riga ya ja.
Jama'a, Sheikh yayi magana karatu, don Allah kada zaka kira ka yi wa Sheikh tambaya akan abin da Sheikh ya tattauna a yau, ka zo a sauke mana karatu. A wancan sati ya iya na mun saya, amma wani ya iya sauke mu. Yau dai gaskiya ba zan yarda ba, kowane ne ka kira in dai zaka sauke mu kan karatu, gaskiya ba za mu baka dama ba. Abin da Sheikh ya tattauna shi zaka yi masa tambaya, wanda bai tattauna ba kuma ba ruwanmu da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Ina wa sarki fatan alheri.
Kola, shi ka daga muryanka dan Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam.
Very good. To, kola, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Muhammadu Muhammad daga nan Yola da Mawa.
Ah, Malam Baban Gama, ya haƙuri, ka daga muryanka kaɗan, ya haƙuri, ya haƙuri. Eh, ka daga muryanka kaɗan shi ya ji ka, ya haƙuri.
Okay, ina gaisuwa ga babban bako shehin.
Masha Allah, yana jin ka, yana amsa.
Na lallai karatu ya yi fa'ida, amma da za mu roƙa shehi akan abin da ya ce a ƙarshen nan program nan dai ayi haƙuri ya ci gaba da
A'a, wai zai ci gaba da wani program daban a sha, bai ce zai ajiye wannan ba. Ai ko wanda zai ma shafin shi mun ɗauko mu zo muna sakawa nan insha Allahu. Ya nuna cewa zai ƙara program ne.
Oh, yanzu mun gane, yanzu mun gane.
Na'am, na'am.
Muna roƙo kuma don Allah malam
Eh?
ya amsa kawai.
Okay, kuna roƙon Malam Musa ya amsa wannan muƙabala.
In ya A'a, malamin da ya nema dai Malam Musa.
Eh, nace Malam Musa ya amsa wannan muƙabala.
Eh, don Allah ya yi haƙuri.
Na'am.
Kuma sarki, akwai wani abu ɗaya da za mu so. In dai hakan kama da mukabalan da za a yi, a nemi kowane ɓangare malami ɗaya. Amma ka san sarki ne
Mun
saboda geran larabci da wanda ya bata aya
A wannan ya haƙuri tsakanin su ne, su za su sara abin su, don Allah mu cire mu fita cikin wannan.
da wanda
Tsakanin shi da Malam Musa ne.
To ba ko wai sarki ba ko ina gaida shi kawai.
Masha Allah, mun gode. Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode. Next caller, calling ka ya kashe, zaka ka sake kira back. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Abdulkarimun daga ƙasar Libya.
To Malam Abdul Karim, kana tare da Shak Munir Adam Koza kan wannan layi.
To ina gaida Sheikh Maniru Adam Koza, ina mai fatan alkhairi da mai girma Shehu Sarki Zaki.
To na gode, na gode. Shak mai na amsawa, Shak na amsawa.
Wallahi muna jin daɗin wannan karatu da shehi yake yi. Allah Ubangiji saka mai da alkhairi, a ci gaba da wannan karatu, wallahi muna jin daɗi sosai kamar a barbari wallahi.
Masha Amin. Masha Masha Allah, godiya muke, godiya muke.
To muna muku fata alkhairi, fata alkhairi, ni mun gode, Allah ya saka da.
Masha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum. Caller, calling ka ya cut, ina gani wurinka akwai matsala, zaka sake bugowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Caller, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sarki zaki, an wani lami lafiya. No,
Ya sunanka, daga ina ke kira?
ina tare da Muhammad daga ƙasar Libya.
To Malam Muhammad daga ƙasar Libya, kana tare da Sheikh Munir Adam Koza, ko da yake networking shi ya sauke shi.
Muna gaida Shehu, muna gaida shi.
Sheikh Tijjani Ahmad.
Lalle kan karatu ta yi sosai, mun gode sosai, mun gode sosai, Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin. Godiya muke, godiya muke, godiya muke. Sheikh Tijjani Ahmad sanda zo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum caller. Caller, kana da network problem, bari mu aje kan mu doko sabo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller.
Sarki zaki.
Eh caller, tsaya, bari mu ji na TikTok, ya daɗe kan layi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller daga TikTok. Barka ka dai caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Adnan Alawi, ina kira daga jihar Katsina.
To Malam Adnan daga TikTok, kana tare da Maulana Sheikh Munir Adam Koza kan wannan layi.
Eh, ina malam fatan alheri.
Masha Allah.
Yawwa, Sarki Zaki, tambaya ta ita ce malamai misali kamar malaman Izala waɗanda ake fahimtar da su cewa wannan matsayin 'yan faira, ma'ana wanda suke allanta Shehu Ibrahim da sauransu, wanda ake fahimtar da su cewa a tafiyar Tijjaniya ba haka take ba. Su kuma su ce a lalle Shehu Ibrahim shi ya koyar da haka. A ba su misalai a cikin littafi, amma su su dage, wasu ma su kafirta shi, wasu su faɗi abubuwa kala-kala, kuma manyan malamai ne a social media.
To da Allah ina so malam ya faɗa mana meye ne matsayin wayannan bayan a ilmance ana fahimtar da su, su kuma suna so su fahimtar da al'umma cewa a'a, tafiyar baki ɗaya haka take, a Tijjaniya ne aka koyar. Ita ce tambaya ta a taƙaice.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. To, kola, bari malam ya baya ka amsa insha Allah. To, bismillah maulana.
Yawa, yana so a masa bayani akan maganar wahadatul wujudi.
Eh, wai kaman
Yan suna ta cewa yan dariƙa suna da alaka da wahadatul wujudi ko?
Eh, amma kuna ta fahimtar da malluman izala.
Amma mu muna cewa ba haka ba ne.
Eh.
To a hakikar gaskiya wahadatul wujudin nan da ake ta magana, da yadda yan izala suke zuwa suna ɗauko ta daga littattafai suna cewa wai an gani littafi kaza, wani abin, Sarki Zaki, kwata-kwata suna fasarta shi ne da abin da suka so na tasu fahimtar.
Na.
Kuma idan karatu ya zo da Allah zai haɗa mu da waɗanda ta kama mu tattauna, yanzu kamar Asadus Sunnah, ina roƙon shi idan ya zo hatta akan maganar wahdatul wujud za mu tattauna da shi dole.
Na'am.
Saboda na san ba ɗan izalan da zai zo yanzu saha ya ce za a tattauna da shi ba akan maganar wahdatul wujudi ba. To amma gaskiya in ya yarda da abin da muke faɗa, iya abin da za mu faɗa masa kenan. Abin da zai warware wannan matsalar shine su mu haɗu da su malaman da suke cewa kaza ɗin ne, sai a ji ta bakin su, a ji ta bakin mu, sai warware. Amma ai ya sha ji su suna zargin mu da wahdatul wujudi, mu kuma muna kore wahdatul wujudi. To amma akwai wani abu da ya kamata ya sani: kowane ilimi, kowane ɓangare yana da terminology. Wannan abun muna yawan faɗa, shi yasa duk mutumin da zai karanci wani fanni sai an karantar da shi wasu terminologies na wannan fannin, dole mustalahat na wannan fannin. Kowane fannin ilimi yana da irin wannan, wanda sai ka san wannan mustalahat din ne sannan ka iya gane abubuwan da wannan masu ilimin suke magana akai. Ilimin sufanci mafi yawa rumuzu ne da isharat. Wanda bai san ramzunsu ba, bai san ishararsu ba, zai sha wahala kafin ya gane me suke nufi. Daga cikin mafi sauƙi abin da zan faɗa, na faɗa ɗazu nake cewa Ibnu Taymiyya a cikin maganar shi akan tasawuf ya fi kusa da mu sufaye fiye da kusancin shi da ƴan izala, saboda yayi maganganun da misali a cikin al'ubudiyya, Sarki Zaki, da a cikin a Majmu'ul Fatawa, almajirin shi a cikin littafin Madarijus Salikin, sun yi wasu maganganun da a littattafanmu aka gani Shehu Tijjani ne ya faɗa ko Shehu Ibrahim ya faɗa, wallahi tallahi za a ce suna ce mana, suna cewa kansu Allah ko suna cewa komi Allah.
Na'am. Na shak.
Yanzu kana yarda, Sarki Zaki, Ibnu Taymiyyah ya barrantar da wani daga cikin magabata a cikin waliyai da ya riƙa cewa wannan alkyabbatawa abin da ke ciki Allah ne?
In ji Ibn Taymiyyah.
Kuma Ibnu Taymiyyah ce wallahi abin da ya ba shirka ba ne ko ba wahadatul wujudi ba ne, sunan abin wahadatul shuhudi.
To.
Ya kamata mutanen nan su fahimta wahadatul shuhudi ko Ibnu Taymiyyah ya yarda da ita, amma zauki ne da fahimta. Har Ibnu Taymiyyah yana kawo misalai akan wahadatul shuhudi wai dan ya barrara waɗan mai wanda yake cewa subhani ma a azama sha'ani, da wanda yake cewa ma fil jubbati illallah, wai wannan jubbata, wannan alkabbata, abin da ke cikin ta Allah ne. Ibnu Taymiyyah ce wannan mutumin bai yi kuskuren komai ba. Da haka masu irin waɗannan zarge-zargen su koma su fara tuhumar shi Ibnu Taymiyyah, dan me yake ƙoƙarin barranta masu irin wannan yana cewa ba mushrikai ba ne. To yanzu maganar da za mu ɗauka, Sarki Zaki, maganar malamin nasu Ibnu Taymiyyah ko maganar su, wa yafi ganewa?
Na'am shek.
In sun ce suna da dogaro da Ibnu Taymiyyah matsayin malamin su, to wannan abin da wani abin da suke wa inkari, Ibnu Taymiyyah ya fahimce shi saboda shi malami ne, ya kuma fahimci me ake son faɗa a irin wannan babin. Ba lokacin da za mu yi dogon maganan wannan, amma dai ina fatan Malam Musa Asadus Sunnah ya sanya wannan a cikin abin da za mu tattauna da shi akan maganan wahdatul wujudin da suke zargin mu yan ɗariƙa da shi, dan Allah ya sanya shi a cikin abubuwan da za mu tattauna. Ni ma zan yi masa arzan abubuwan da zan tuhume shi da su a aƙidar su ta izala, insha Allah tabaraka wa ta'ala. In lokacin yayi, ƴan uwa waɗanda suke mabiya sai a gani yanzu ga mu ga su, wannan gaban wannan ya fi daɗi. Dan yanzu duk abin da zan faɗa a nan ai an faɗa a baya.
Am.
Jin abin da aka faɗan ne ma yasa yake tambaya, ai yana cewa muna ta korewa, su kuma suna ta tabbatarwa.
Na'am.
Kenan ashe duk abin da zan faɗa an riga an faɗa. Yanzu ba abin da zai maganin abin nan sai ya fito shi a jagoran wannan dagar ya zo a tattauna da shi, Sai a samu bakin zaren saboda a samu a kuɓutar da mabiya daga cikin wannan damuwar. Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Kana magana da Buhari daga Bauchi.
To Malam Buhari daga Bauchi, kana tare da Shak Munir Adam Koza kan wannan layi.
Yawa, ina gaida shehu ne, Allah ya ƙara basira da ƙarfin ƙirji da faɗin ƙirji.
Masha Allah, yana ji kuma yana amsa.
Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana da ƙarfin arziki mai ɗorewa.
Amin summa amin.
Yawa. Na ce ba abin da zan ce a wannan dama, ni kawai sai maganar Ibn Taymiya ne da in ji shehu ya dan tattauna, shi ne kawai zan yi magana tambaya a kai.
Na'am.
Yawa, na ce shehu, tambayan da nake shi ne a haƙidunsa na Ibn Taymiya da yake cewa Allah jiki ne, Allah na saukowa, Allah na
Malam Buhari, ya haƙuri don Allah, shehi bai tattauna wannan ba. Ya haƙuri. Kan mu sauke shehi kan karatunsa. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Na san abin da kake.
Sarki zaki, kana ji na? Baka fahimci maganan ba.
Na fahimci magananka, amma shehi bai tattauna wannan ba. Kaga wancan sati haka muka yi, wani zo sauke shi kan karatun shi.
Kaman ya ce maganan sabaninsa da
Ka yi haƙuri, fahimce ni. Fahimce ni.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Yawwa, na ce kamar yadda ya ce sabaninsa da maganan Ibn Taymiya shine ya Abul Fatai, shine tambayan da dan masa akan matsayin wanda ya faɗi haka ma Allah, shi bai fita musulunci ba.
Kana son ka sa na fahimci.
To shine
To, sarki zaki, bari in ɗan yi mai ta'aliki a kai.
Shikenan, bar shehi baka taliki.
Malam Buhari daga Bauchi.
Gode Malam Buhari.
Abinda na ce a cikin maganganun Ibn Taymiyyah akwai wani abu wanda in ka koma baya zaka ji akwai wani abu wanda lalle zaka riƙa jin ƙanshin tajsimi a cikin maganganun shi. Ƙanshin tajsimi. Na ce sannan mun rabu da Ibn Taymiyyah a nan, na ce kenan muna haɗu da Shawul Fatahi akan matsalar mu da Ibn Taymiyyah a cikin aƙida ne, yadda ya zo ya rarraba tauhidi, tauhidin uluhiyya, rububiyya da asma'u, dan dukkanin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, dukkanin waɗannan abubuwan da Shawul Fatahi ke tattauna akan matsalolin Ibn Taymiyyah, ai na san su, kuma bana tare da shi akan wannan. Shi Ibn Taymiyyah, ai na yi maganan wannan, na ce kuma ya yi haka ne saboda zari'a zuwa ga waɗansu mutane da yake so ya aibata shi Ibn Taymiyyah. Na ce akwai guraren da in aka zo sai ya ƙi yarda da tawili saboda akwai buƙatar shi cikin ƙin yardar. Akwai wuraren da in an zo kuma zai iya yarda da tawili saboda akwai buƙatar shi cikin yardar. Don haka maganan da Ibn Taymiyyah yake yi, ka sani fa Ibn Taymiyyah zargin shi ake da tajsimi, amma shi bai yarda mujassimi ba ne.
Okay, shi kan kanshi bai yarda da haka ba.
Shi bai yarda mujassimi ba ne, amma abubuwan shi yasa ni na ce akwai kamshin tajsimi a cikin maganganun shi, amma ai shi baya lissafa kanshi cikin mujassimun, bai yarda da wannan aqidan ba, yana ce shi bai yarda da ita. To amma wasu dalilai saboda ya saba da asha'ira ya fi kusanta kanshi da su a cikin ra'iha, yadda zargi, kamar ina maimaitawa, zargin shi ake da simi. Amma fa ina fata idan Shawul Fati ya zo zai yi wannan maganan, saboda maudu'in shi ne wannan, na maganan shi ce ma har ta kawo nake wannan maganan. Zai yi wannan maganar, ko Shawul Fati ba zai ce ga inda Ibn Taymiyyah ya tabbatar cewa shi mujassimi ba ne. Ibn Taymiyyah shi bai ce mujassimi ba ne shi, amma ana zargin shi da tajsimi. Shi ku abin da ya saka shi wannan kwarin na ya ga ƙare yayi kusa da mujassimun shine sabawar shi da asha'ira, sabawar shi da mu ahlus sunna wal jama'a asha'ira, waɗanda muke ta'awili na ayatu sifat, imma ta'awili ijmali ko kuma ta'awili tafsili. Shi kuma sai yake ga da ya zo yayi kusa da mu ƙare tafi, tunda idan ka ji duk abubuwan da za a karanta wa Ibn Taymiyyah, shi yakan ce babu wani dalili da za a kawo masa na aya ko hadisi wanda ya ce Allah jiki ne ko kuma ya ce Allah ba jiki ba ne. Ko shafin fata yana faɗan wannan, ko bai taɓa faɗa ba wannan shafin?
Okay, na'am. Na'am.
Ibn Taymiyyah yana ce ba wani dalili da za a kawo masa na Qur'ani wanda ya ce Allah jiki ne, ba kuma wani dalili da za a kawo masa na Qur'ani ko sunna da zai ce Allah ba jiki ba ne.
Kaga
To a wannan kaga yanzu mu masu ta'wili za mu iya cewa a nan ya ɗanyo wata karkata zuwa gare mu shi Ibn Taymiyyah, tunda ya ce babu waɗanda za su ce Allah ba jiki ba ne ko.
Ko a'a, ba wanda suke da dalili na cewa Allah jiki ne, kaga ya kore mujassima. Amma cewa Allah ba jiki ba ne, kaga ya kore mu. Shi yana a wata irin tsakiya ce wadda nazzaha Allah ba zai yi da irin yadda usulubi Ibn Taymiyyah ba. Saboda duka madarin gabaki ɗaya mu Ahlus Sunna wal Jama'a, Asha'ira da Maturidiyya, muna akan qaulul Lahi tabaraka wa ta'ala: laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Laysa kamithlihi shay'un. Wannan ayar da ta kore shabbaha Allah da komai, masala Allah da komai, sai sanya to duk inda malamai suka ga wani sufa ta Allah mai kama da sufar abin halitta, sai su yi tawilin ta, ba korewa suke ba. Yanzu misali, mas'ala ce da ya kamata mu zo mu kalle ta. Ƴan Izala suna cewa Allah yana zauna kan al'arshi, ko?
Na'am.
Mu kuma aqida Ahlus Sunna wal Jama'a muna cewa ba haka ba ne. Ka fahimta, Sarki Zaki? Amma mu tambayi kanmu, suna hujja da ayar Ar-Rahmanu alal arshi stawa da ire-iren wannan ayoyin, haka ne?
Haka ne.
Mu yanzu ba mu yarda da wannan ayar ba?
Mun yarda da shi.
Dalili ko da zai tabbatar mun yarda da ita, saboda duk Qur'anin mu ba ma cire ta.
Na'am.
Da ba mu yarda da ita, ai za mu cire ta, ko in mun zo karanta mu ƙetare. Abin da yake faruwa, idan aka ce Allah yana zaune akan al'arshi, al'arshi wuri ne, jiki shi yake da buƙatuwa zuwa ga wuri, imma jauhari imma aradi, ko? To idan kuwa ba jiki ba ne, duk abin da ba jiki ba to ba zai buƙaci wani farag da zai cika ba. To tunda ku abin nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ce laisa kamislihi shay'un, sai muka ga jiki ne yake buƙatuwa zuwa ga wuri, to sai mu ce to wannan ayar take ce Allah ya daidaita kan al'arshi, ba daidaita ba ce ta ya riƙi ulu, ba uluwi makanin ba ne, uluwi makanatin ne, ba ya daidaita ba a matsayin ya zauna da ma'anan jiki. To su kuma waɗanda muke gardama da su, su Ibnu Taymiyya, sai su ce a asam, tunda ayar nan bata zo da wannan tawilin da kuke ƙoƙarin yi ba, to ku bar ayar a zahirinta kawai, Allah yana zaune a al'arshi. To amma a cikin ayar akwai zama ko tsayuwa ko gida? Babu. Shi ko jiki labudda ya zama ko dai zaune yake ko tsaye ko kwance, ko ya zama yana motsi ko baya motsi. Wannan al'ahkamul aqliya sun riga sun tabbatar da wannan. To dan haka irin waɗannan abubuwan, kamar yadda na faɗa a baya, na ce dole ana jin ƙamshin tajsimi, ana jin ƙamshin tajsimi a Ibn Taymiyyah, ana jin ƙamshin tajsimi, na riga na faɗi wannan. To irin waɗannan dalilan, shi Abul Fatih ba shine farkon wanda ya fara yin raddi wa Ibn Taymiyyah daga cikin malamai ba. Akwai fa malaman da har kafirta shi ma sun yi, na sani. Malamai manya waɗanda mu'tabarun a ilimin addini har kafirta Ibn Taymiyyah sun yi. Aje a duba Ad-Durrul Kamina na Ibn Hajar al-Asqalani, ina zato ya kawo maganganun malamai da suka yi masu tsananin kaifi akan Ibn Taymiyyah. Akwai almajirin shi, almajirin Ibn Taymiyyah din, shine al-Imam Zahabi, shi ma ya kawo yadda malamai ko mutane suka rarrabu akan ya suke kallon Ibn Taymiyyah. Yace akwai masu kallon Ibn Taymiyyah ma zindiki tun yana da rayuwa, suna kallon shi a matsayin zindiki kafiri saboda akidin shi. Duka na san waɗannan abubuwa. To amma ni abin da nake ta so dai mu fahimta dai guda ɗaya shine, a kamar yadda na ce, idan har irin waɗannan zarge-zargen da muke ta yi wa juna zai sanya kwatsam mu ce mun fitar da kaman Ibn Taymiyyah daga addini, mun ce masa kafiri, ni wallahi ba zan iya faɗa ba, wallahi ba zan iya faɗa ba. Ina rantsuwa ka ko, wallahi ba zan ce Ibn Taymiyyah kafiri ba ne, ni ba zan iya faɗa ba. In na yi kuskure akan da nake ganin shi ba kafiri ba, to Allah ya mun gafara, amma ni dai ban yadda kafiri ba ne gaskiya. Musulmi ne, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi rukunan musulunci. Akwai abubuwa na kusakurai. Idan ku har za mu zama, ban son tattauna wannan matsalar sosai, don Allah ‘yan uwa afuwa, ban so in yi zurfi a ciki saboda ina da wujahatu nazar nawa, amma dai asas na wujahatu nazar ina, wallahi ba zan iya Ibn Taymiyyah kafiri ba ne, ni ba zan iya kafirta shi gaskiya, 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 ba zan kafirta shi ba.
Na'am.
Wannan shi
Na'am.
eh.
To
Amma cewa lallai ana jin kamshin tajsimi da duk zarge-zarge da Shabul Fate da sauran ire-iren su suke yi, wallahi da gaske ne. Kaga akwai aqidar shi ta fana'un nan ta saba da abin da malamai suka tafi akai. Akwai aqidar shi ta a hawadis la awwal laha, wanda Shehu Maulana Sheikh Shatim yana yawan tattauna wannan matsala din, ta saba da abin da malamai suka tafi akai. Waɗannan abubuwa waɗanda inda tasrihi Ibn Taymiyyah yayi ba tare da wasu dalilai da ya dogara ba. Kuma ko shi Ibn Taymiyyah yana faɗin wani abu, ya ce akwai abubuwan da awam suke fa.
Na shek
Eh?
Zargen shi ake yi, amma shi da kansa bai tabbatar cewa ya bai suna shiga tajsimi ko duka, shi da kansa bai tabbatar, amma duka zarge ne kawai.
Sarki Zaki, bari mu kalli wani abu.
Na'am shek.
Yau sai Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana da hannu, ko shi ko masu fahimta irin tashi izala suka dage kawai Allah na da hannu, kar awa wannan gabar tawili, kawai Allah na da hannu a tsaya iya nan. Mu sani fa in muka ritsa su muka ce sun ce Allah yana da hannu, ba za su ce mu muka faɗa ba, za su ce aya ce ta faɗa ba. Ka lura da kyau da matsalan fa.
Okay.
Da Allah bai faɗi Allah yana da hannu ba, sai suka ce Allah yana da hannu, sun jassama Allah wannan ƙarara. Amma in muka ritsa su za su ce ba fa su suka faɗa ba fa, Allah ne ya ce yadullahi fawqa aydihim fa. Ka ji da kyau, Sarki Zaki?
Na'am shek.
To wa bitali rigiman mu da su gabaki ɗaya akan menene mafhum na wannan ayar. Za mu barta akan zahirinta ko za mu awwala ta? In muka barta akan zahirinta, to akwai wani nau'i na tajsimi ko tashbihi. Hannu dai gashi wata gaba ce a jikin abin halitta. Shi ku Allah ce duk wani abu da zaka iya tunawa Allah bai kama da komai na abin halitta, laysa kamislihi shay'un. To wanda suka tafi akan wannan ayar sai su ce to Allah ya ce yadullahi, Allah yana da hannu, hannun Allah fawqa aydihim, innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah billahi fawqa aydihim, da sauran ire-iren su, wasama banaina ha bi aidin, da sauran ire-iren waɗannan ayoyin, bal yadahu mabsuqatan fi kayfa sha, da sauran ire-iren waɗannan ayoyin. Ka fahimta da kyau?
Na'am.
Da Allah ya ce yana da ido, isna'il fulka bi a'yunina wa hayna, ko da sauran irin waɗannan, Allah yana da fuska, kulli shay'in halikun illa wajahu, ko to duka rigiman mu da su, shin Allah ya faɗi wannan ko bai faɗa ba? Ya faɗa. To za mu bar shi a fahimtar yadda kuka fahimta, kar a yi tawili. In suka ce sai mu ce to ya za mu yi da faɗar Allah laisa ka mislihi shay'un? To a nan sai mu kayar da su, sai mu ce wannan abin da kuke shine ake jin tsoro zai iya zama zari'a zuwa ga tajasimi. Malami Ibnu Taymiya faɗi wata kalmar shi, ya ce akwai abubuwan da awam suke faɗa waɗanda ba malamai ba, sai ce da malami ya faɗa zan iya cewa yayi kafirci, sai ce amma wanda ba malami ba zan masa uzuri. Ka fahimta da kyau? So mas'aloli ne waɗanda kuma duka waɗanda suka faru wannan musibar su ne waɗannan dai 'yan izala, su je su riƙa ɗauko wasu abu mutashabihai daga cikin littattafan magabatan. Ina so mutane su fahimci dalilin raddin Sheikh Abdul Fatih akan Ibn Taymiyyah. Ya kamata ƴan uwa san dalili, Sarki Zaki.
Okay.
Ilzami ne, ilzami ne ta babin da suka yi mana ilzami. Kamar yadda suke cewa Ibn Taymiyyah da ake zargin shi da ya zazzagi Sayyidina Ali a cikin Minhajus Sunna, suka ce usulubin baiwa Shi'a raddi ne. Suna yawan faɗin wannan, inda yake taɓa Sayyidina Ali da abin da wancan Jalo Jalingon ya faɗa, ya ce idan ka ji ɗan Shi'a na taɓa Sayyidina Abubakar, ga harshen Nasibawa na minti 5 ne ya ce ko minti nawa, ka ɗuɗɗura Imamu Ali zagi, ko abin da Jalo Jalingo ya faɗa. Kaga ya zazzagi Sayyidina Ali, Jalo Jalingo, amma sai ce shi fa ba yana faɗa da bakin shi ba ne, usulubi ne wa Shi'a raddi, ilzami. Yan izala sukan zo cikin littattafan sufaye sai su ɗauki wata magana wadda ma'anarta daban da yadda suke nufi, sai su yi mana ilzami su ce wannan kalmomin, wannan ma'anonin sun mai da mu kafirai. Ko ba haka suke yi ba? Su ce muna wahadatul wujudi, muna cewa kowa Allah ne. To sai zamana in za a musu raddi su gane abin da suke faɗa akwai kuskure a littattafan magabatansu, akwai maganganun da in aka ɗauke su a yadda suka rubuta to shi ma fa kafircin ne. Ban san ko mai sauraro ya fahimci asalin nukɗar ba. Sarki Zaki, idan har irin abin da suke cewa sun gano a Jawahirul Ma'ani zai sabbaba kafircin mu, To akwai irin waɗannan maganganun a littattafan malaman su wanda zai sabbaba kafircin nasu malaman.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Wannan shi ne asali a cikin wannan nukudar. To so abin zai zama duka rudud ɗin a babin ilzami ne. Su suka fara wannan musibar yan izalan nan, da za su fahimta abubuwan da suke karantowa yanzu ba karantowa ake daga littattafan Ibn Taymiyyah, Sha'ul Fitina karantowa, in sun zo raddi ba ta suke yi an murɗe an canza Ibn Taymiyyah ma'ana ba, ko ba ka suke cewa ba? Ai ba sa cewa ƙarya ne abin da Sha'ul Fatih ya karanta a littafin babu, ko suna cewa babu?
An canza ma'ana.
Sai su ce an canza ma'ana.
Ba. Na'am, abin da suke faɗa kenan.
To ashe dai ya tabbata akwai. To okay, su ba sa tunanin mu ma canzawa malaman mu ma'ana suke sannan su kafirta su. So abubuwa ne da ya kamata a awam mabiya su fahimta. Akwai lamuran da dole ina ganin sai dai an ƙara taka tsantsan a kansu. Amma dai ba yadda za a yi, kamar yadda ƙila da ɗazu na gani kasa a shafinka na wani ɗan izala, ban san koya sunan shi ba, wanda yake cewa shi abubuwan da ake faɗa akan yan ɗariƙa cewa kar a yi sallah bayan su ko menene ko kafirin ce bai yadda ba, duk inda ya sallah ta same shi a masallacin ɗariƙa zai shiga har gaba gaba, sahun gaba ma a gan shi. Na ga ka sanya shi a page ɗinka. Ɗazu wani ya turo min shi a cikin WhatsApp. So irin waɗannan afkar ɗin wallahi yanzu su muke buƙatar, Sarki Zaki. Al'ummar musulmi mu haɗu, mu daina kafirta junanmu, mu diba inda za mu fahimci juna. Abinda suke zuwa suna karantowa na littattafanmu, su bar mu mu yi bayani da kanmu, ƙila za a fi fahimtar mu, ba su zo su yi ta canza mana ma'ana ba. In suka yi haka za a daina ɗaukar nasu littattafan ana musu tonan silili. Yanzu misali, rubutawa aka ce Ibnu Taymiyya cikin annabawa yake, Ibnu Taymiyya ma annabi ne a cikin littafin su Uqudud Durriya. Ibnu Taymiyya annabi ne a littafin su aka ga wannan a rubuce, huwa fi zumratin nabiyina fa alam haka za akhbara nabiyyu Tuhami. Dan Allah ka faɗa min wannan ma'anar in aka bar musu ita a lafuzzanta yadda ta zo, idan ba za ta zama akwai damuwa a cikin addini ba, tunda ko ba komai ta ƙaryata al-ma'lum min ad-din bid darura, shine cewa babu wani annabi bayan manzon Allah. Wannan kadai subutu wa dilala ne. Dan haka duk wanda ya ƙaryata wannan ya zama kafiri ai. To amma ka gani ba zan ɗauki wannan kalmar ba in faɗa in ce da wannan dalilin Ibnu Taymiyyah ya zama kafiri. Dole in tambayi masu shi kai da Allah me kuke nufi? Idan suka ce yadda ka gani ɗin nan haka muke nufi, Ibnu Taymiyyah annabi ne, sai mu ce to kun ga kafiri. In suka ce ba haka muke nufi ba, ai al'ulama warasatul anbiya, ai tunda shi malami ne, tunda kuma an ce malamai magada annabawa, kaga shi ma ai yana cikin layin, sai ce to kaga ku ba kafirai ba ne. An fahimta? Irin wannan da ke littafansu suna nan da yawa. To irin wannan kila su suke zuwa su ɗauko a littattafanmu. Yanzu misali a walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin da wani yake zuwa ya ɗauko a diwani, ya ce Shehu Ibrahim ya ce shi ne ainihin manzan Allah, walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin. Mutumin ka ya taɓa kawo wannan tun lokacin da muna karatun tukwici da shi.
Na'am.
Da sai ya tambaye mu abinda kake nufi ɗin nan, abinda kake nufi ɗin nan, abinda Shehu yake nufi, yana nufi shine ainihin Annabi Muhammadu ko ba haka ba? In muka ce eh haka yake nufi, sai mana hukunci. Amma za mu ce masa a'a, walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin, ai ba haka Shehu yake nufi ba. Wannan ainu din almusharakul lafzi ne. Ainu tana zuwa da ma'anoni da yawa, tana iya zama ainihin abu, tana iya zama maɓuɓɓuga. Shubra ya ce maɓuɓɓugan nan tawa ita ce ainihin maɓuɓɓugar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine addinin nan wanda manzan Allah ya kawo mana shi, Qur'ani da Sunna. To ta nan ne dai manzan Allah ya fitar da addini, ni mata nan nake kwasa. Shine aini na yau. Maɓuɓɓuga ta da nake amsar addini shine maɓuɓɓugar nan ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan maganar sai zo oke, ashe nuni ne zuwa ga riko da sunna da Qur'ani. To irin waɗannan abubuwan dan Allah dan Annabi, ni babban abin da nake kira. Mu zama mun tattauna tattaunawa ta fahimta. Yau da nake kiran cewa za mu tattauna da a wancan mutumin naka.
Malam Musa.
Wallahi ya ji a shi cewa ba za mu yi tattaunawa ba ce ta cewa dole sai na ƙure shi ko ya ƙure ni. Dan Allah mu sanya wa tattaunawar maslaha, shine inda gaskiya ta bayyana, in a wurina ne aka ga kuskure in fito in yi itirafi da kuskure na. Idan a wurin shi ne aka samu kuskure, dan Allah ya fito itirafi da kuskuren shi. In an yi haka, ni ka san babban abin da yake damuna, ina yawan faɗi, Sarki Zaki.
Na'am Sheikh.
Jama'an da ke sauraron mu suna sauraron mu da kyakkyawar zuciya. Amma wallahi akwai wani dan uwa da ya kira ni kwanakin baya, mun yi waya da shi ta fita kusan awa 1 da wani abu. Ya ce wallahi abubuwan nan da kuke ta yi malamai, ya ce kuna ruɗa mu da yawa, sai wannan ya zo ya faɗi, in ya tafi sai wannan ya zo ya ce kaza. Dan Allah dan Annabi, ya ce ku tausaya mana, ku fidda mana wata matsaya ɗaya da za mu iya riƙewa. Wallahi Sarki Zaki, irinsu suna nan da yawa a cikin al'umma.
Na'am.
Kuma wani abun da ake zuwa ana yi, ko akwai rashin fahimta ko kuma akwai wani hadafi da aka sanya a cikin zuciya. Yanzu misali wanda zai zo ce Shehu Tijjani ya ce kowa Allah ne, ai yana da aqidar wahdatul wujudi. Shehu Ibrahim ya ce kowa Allah ne, yana da aqidar wahdatul wujudi. In an ce a ina ya faɗa, sai ya tafi ya ɗauko wani larabcin da inda zai yi insafi tun kan ya kawo shi shafin ka ya karanta, shi da kanshi wallahi zai iya ba kanshi ansa.
Na'am.
Ya san ba haka ake nufi ba. To dan Allah dan Annabi, irin waɗannan mawaƙi ɗin mu yi ta ƙoƙari muna samun matsaya akai. Dan Allah dan Annabi, al'ummar musulmi mu haɗu. Na san irin wannan karatun, Sarki Zaki, mutane ba sa sha'awar shi. To amma wallahi ni fahimta ta kenan, kuma zan ci gaba da Eh?
Na haɗin kai? Irin wannan na
Wallahi mutane ba sa, ka san me aka fi sha'awa yan Sarki Zaki?
Na'am.
Wallahi an fi sha'awar attacking. Challenge. Wannan ya jefa, wannan ya jefa, wallahi an fi sha'awar shi. Amma dan Allah dan Annabi, al'ummar musulmi mu girmama saɓanin juna. Dan Allah mu haɗa kanmu.
Na'am.
Irin wancan mutumin da ka sanya ɗazu ɗin nan ya ɗan burge ni ƙwarai.
Ayyo.
In da abin da yake faɗan nan, wallahi irin su muna buƙatar su. Amma irin wannan mushaddidun masu zuwa su kama sunan shi Ibrahim su kafirta, su kama sunan shi Tijjani su kafirta, su kama sunan shi Ɗahiru Bauchi su kafirta da sauran malaman mu, dan Allah a gaya mun, Sarki Zaki, al'umma ba ta buƙatar wannan karatun.
Na'am.
In dai Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu da ya ƙarar da rayuwar shi cikin hidiman addini tun daga yarintar shi har yanzu bai huta ba. Yau in ka je Bauchi ka fita sallar asuba baka ga Shehu Ɗahiru Bauchi a jam'i ba, ka fita azhar ba gan shi a jam'i ba, ka fita la'asar ba gan shi a jam'i ba, magriba ba gan shi a jam'i ba, isha'i ba gan shi a jam'i ba, to wallahi ɗayan biyu, ko dai yanayin jikin shi yayi rauni sosai, daman dai ba lafiya gare shi ba ya an sani, to rishin lafiyan ta ƙara tsananta, ko baya gani. Ina so in ce wanda ya ƙarar da rayuwar shi a haka, ya hardatar da 'ya'yan shi alƙur'ani, ya hardatar da ɗiyan musulmi alƙur'ani, yau sai a zo a ce wai shi a addinin ma rusa addini yayi. Dan Allah bai faɗin wannan magana yana da hankali? Amma irin karatun da aka fi sha'awa kenan.
Na'am.
Yau ko yanzu me irin wannan karatun ne a zo a haɗu a daina yawan attacking ko a masallacin izala. Yanzu duk ɗan izalan da yake so ya fito ya yi tasiri da wuri duniya ta san shi, fara zagin shehunne da ya haka duniya za ta rufo masa an san shi. Amma yanzu Sarki Zaki, haka za mu zauna cikin wannan ƙasƙancin, cikin wannan ƙuncin, kullum muna fidda junanmu daga musulunci.
Na sam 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 sam.
Dan Allah dan Annabi, al'ummar musulmi mu yi taka tsantsan, mu yi ƙoƙarin fahimtar junanmu, mu haɗa kawunanmu. Wannan bambance-bambancen kowane gida aka ce irin waɗannan ilzami, yanzu izala da shi'a suna nan suna ta yi su ma ba iyaka kullum kullum, kuma kowa fa sai ya samu abin da zai faɗa. To me zai hana mu koma cikin abin da zai haɗa mu ya fi yawa fiye da abin da zai raba mu? Yana daga dalili na ɗaukar wannan karatun na diwani akan Shehu Ibrahim ɗin ma yanzu, akan Shehu Ibrahim ɗin ma radiyallahu ta'ala anhu yanzu mu kanmu a cikin gida muna da bambancin fahimta daban-daban. In na ce a cikin gida, ina nufin har ƴan shigogo waɗanda suka zo suka fake da sunan Shehu Ibrahim, kullum an magana sai su ce Shehu, Shehu, Shehu. Ina nufin su ɗan anci da almajiran shi.
Na'am.
An magana sai su ce Shehu Ibrahim. In an magana, amma abubuwan da suke kawo kwata-kwata ƙara nesa da tafiyar ake yi.
Dan Allah dan Annabi, al'umma, mu yi ƙoƙari mu muhimmanta haɗuwa, mu nesanta rabuwa dan Allah. Ban san ba ko da sauran wanda zai yi kira. Na zagi ina ta magana akan wannan saboda yana cikin damuwa ta da yawa, Sarki Zaki, yana cikin damuwa ta da yawa, shi yasa mafi yawa akan shi nake yawan dadewa ina magana.
Masha Allah, masha Allah.
Ko da yake lokaci ma ya riga yayi ko?
Ya riga yayi, sai dai ai muna addu'a, in akwai wani taliki za a yi sha mana addu'a.
Ai daman ta'alikin shine wannan kawai. Al'umma, dan Allah dan Annabi mu haɗa kanmu. Dan Allah malamai ko mu riƙa yin adalci cikin maganganun da za mu faɗa. Dan Allah. Dan Allah. Kar mu mai da atakin ko da gaskiya ko ba gaskiya zama shine tubalin karatunmu. Dan Allah mu yi gaskiya. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce har wanda yake kinka, har wanda kake ki, ya ce kar wannan kiyayyar ta sanya ka kishi, kai masa rashin adalci. Kiyayyar kar ta saka masa rashin adalci. Dan Allah wanda ya kyautata, ko daga cikin mu yake ko daga wajen mu yake, mu faɗi kyautatawar shi, mu masa fatan alkhairi. Wanda aka samu yayi kuskure ko daga cikin mu ko daga wajen mu, dan Allah mu haƙura da kuskuren shi, kar mu zama masu ta'assubanci. Dan Allah wannan shine roƙon mu, kuma shine saƙon Allah tabaraka wa ta'ala, shine saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai maganar da Abdullahi bin Rawaha ya ta faɗa wa Yahudawa a cikin wani hadisi, hadisin da tsawon shi dai, amma dai almuhim ya ce musu kun san cewa a duk duniya, ya ga Yahuda Abdullahi bin Rawaha ya ce kun san cewa a duk duniya ba wanda na fuki kaman ku? Sai ce amma fa wannan kiyayya ba za ta sanya kuma in kware ku ba. Haka ya faɗa. Ka ji koyarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kana kin mutum kar ka cutar da shi. Dan Allah mu dawo cikin haɗuwa, mu dawo mu yi wa juna adalci, kar ya zama na kiyayyar da muke wa juna ko dan sabanin da bai taka kara karya ba ya zama shine dalilin da yasa kuma har adalci ma ya gagara ba za mu iya wa junanmu ba. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafe mu cikin isar da saƙon addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yake, ba yadda mutane suke so su ji daga bakin mu ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa zukata cikin amsar saƙon gaskiya daga duk inda ta fito. Ina yawan faɗa ina cewa dan Allah in an ji gaskiya daga bakina kar dai zala ce ai matsalan Munir dan dariƙa ne. Dan Allah in dai ka san gaskiyar ne ka amsa, kuma baka kare ni ba ka kare kanka ne. Za a saka a layin masu yarda da gaskiya ko a bakin wakaji. Dan Allah in aka ji kuskure daga bakin Munir, kar dan uwana dan dariƙa ce ai Munir dan dariƙa ne, haka wannan kuskuren nashi ba sai na gyara, ku bar mun kuskure na ku nema mun gafara Allah tabaraka wa ta'ala. In an yi haka ba a rage ni ba, an kare ni, tunda ban zama na furta kuskure ba kuma an ɗauka an yi aiki da shi an yi ta tara mun zunubin kuskuren da na faɗa. Dan Allah mu zama masu ɗaukan gaskiya daga kowa muka ji, mu zama masu aje kuskure da nema wa mai kuskuren gafara koya muke da wannan mutumin. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara haɗa kawunan al'ummar musulmi. Barka sai na rasul sallama.
Amin.
Mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi, wanda baya Salatul Fatihi ya karanta salatu annabi kowane iri ya iya. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وآله قدر دار سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام عليكم.
Mun gode Sheikh, Allah ya saka da.